Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, wanda da ikonsa da rahamarsa da lutufinsa ya sake ba mu dama, ya ara mana rayuwa da lokaci da lafiya domin sake dawowa wannan majalisi don ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 101 cikin wannan littafi. Allah subhanahu wa ta'ala muke wa godiya, muna kuma jaddada godiyar mu gare shi da ya ba mu wannan dama ci gaba da wannan karatu. Kafin mu shiga karatu, za mu miƙa godiya da addu'a ga waɗanda suka taimaka har Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana burinmu na samun inji babba a wannan masallaci fiye da ma yadda muke buƙata, na fiye da abin da muka nema, muka samu fiye da abin da muka nema. Mun nemi mu samu 40 zuwa 50, sai gashi mun samu 65. Wannan yana nuna mana cewa al'ummarmu alhamdulillah tana cike da alkhairi, kuma tana cike da masu son alkhairi. Wahalar ta a ce ga wani aiki da mutum zai yi ya samu lada, sai kaga masu tururuwa akan wannan aikin suna ta zuwa. Wanda yake nuna cewa al'umma har yanzu akwai alkhairi a cikinta. Daman kira ne daga Allah da yake yi wa bayansa cewa abin da ya ba su su ɗan ba da kaɗan, su shi kuma zai ninninka musu. Sannan wannan kaɗan ɗin da za su bayar shi ne haƙiƙanin abin da yake nasu, shi ne wanda za su amfana da shi. Duk abin da suka taskake, suka riƙe, suka ɓoye, bayan mutuwa ba shi zai amfane su ba, sai ma dai ya zama musu matsala, domin za a yi ta tambaye su a kansa. Amma abin da suka ɗauka suka bayar, to shi ne suka ba wa kansu. Daman dukiya annabi ya kasa ta gida uku. Dukiyar da za ka ci a cikinka, ƙarshe ka kasa yadda ita. Da dukiyar da za ka yi sutura ka sa a jikinka ko wani abu na amfaninka, ƙarshe ya tsufa ka rabu da shi. Da kuma dukiyar da za ka ɗauka ka bayar don Allah, to wannan ita ce taka. Waɗancan duk za ka watsar da su, wannan da ka bayar shi ne naka, kuma kanka kaiwa gata. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙare shi da komai a cikin mulkinsa ba, kai kanka kaiwa gata. Saboda ka in ka hana kanka ka hana. Allah yana cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, kun gan ku ɗin nan, kun gan ku ɗin nan ana kiran ku ku zo ku ciyar saboda Allah, ku ciyar a hanyar Allah. Faminkum man yabkhal, amma daga cikin ku akwai waɗanda suke rowa, ba za su yarda su ɗauki kowane irin abu ba daga cikin dukiyarsu su ce gata sun bayar dan Allah. Allah ce to shi ba shi aka yi wa ba, duk wanda yayi kansa yawa. Man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, ce wanda yayi rowa to kansa yayi wa rowa. Allah ba ya buƙatar komai, wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara. Allah shi mai cikakkiyar wadata ne, ku ne mabukata, ku kuke da buƙata a cikin kowane lokaci, kowane wacce dakika a rayuwarku kuna da buƙatar Ubangiji. Ba za ta yi ku rayuwa ba tare da taimakonsa ba. Haka shi ne yake da cikakkiyar wadata, ku kuke da buƙata. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, in kuka juya baya sai Allah ya canza wasu da ku, sai Allah ya kawar da ku kuma ya kawo wasu, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Zaka Ubangiji yana nuna mana cewa in ka ciyar da dukiyarka a wani tafarki na Allah subhanahu wata'ala, to ka sani kanka kaiwa. Shi yasa masu hankali Masu hankali a cikin mutane, duk wanda zai ce musu ga aikin Allah, ga aikin da za su samu lada da dukiyarsu, to murna suke, za su yi ta masa godiya, su yi ta masa addu'a. Yayin da wasu kuma sai su ɓata rai, sai su ji cewa an matsa musu, an takura musu. To haka Allah ya mutane daban-daban saboda kowa ya samu kasansa da guzurinsa a nan duniya, kowa ya samu iya guzurinsa. Da haka muna addu'a ga waɗannan bayan Allah da waɗanda suka yi sa'ayi, dan akwai waɗanda su suka yi sa'ayi wajen isar da saƙon. Su ma sun yi tarayya da waɗanda suka yi wannan aiki a cikin ladan. Kuma kamar yadda kuka gani, za ku ga ga AC sababbi nan guda shida. Bayan an samu abin ɗin, wani bawan Allah ya ce shi ma ya ji an ce ana da buƙatar inji, wani iri ake so? Muka ce Allah ya sa mun samu, amma ga AC muna buƙata. Ya ce guda nawa ake so? Muka gaya masa, nan take turo aka kawo guda shida da masu sawa, kuma kun gan su ga su nan, su ne na ƙololuwa. Saboda haka muka ce a tayar muku da inji, a kunna AC, ku ɗan nan ku fara dandala. Saboda haka mu ci gaba da addu'a ga waɗannan bayan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya yaukaka dukiyarsu, ya sa mata albarka, ya kare su daga dukkan wani abin ki. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su, ya albarkaci zuriyarsu, ya albarkaci rayuwarsu, kuma Allah ya yawaita mana irinsu irinsu waɗanda suke da zuciyar aiki don Allah, ba su da dukiyar da za su yi, Allah ya ba su. Allah ya ba su, Allah ya wadata su don su yi abin da za su taimaka wa kansu, su taimaka wa al'ummarsu, su taimaka wa addininsu. Malam yana cikin bayanin fassarar faɗar Allah subhanahu wa ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'a ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Malam yana tafsirin wannan aya. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka tuna ranar da Allah zai tattara su gaba ɗayansu. Ya ce, ya ku jama'ar aljanu, qad istakthartum min al-insi, kun yawaita mabiya, kun yawaita mabiya daga aljanu, daga mutane, wato kun batar da mutane da yawa. Wa qawla awliya'uhum min al-insi, sai majibintansu daga mutane sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, istamta ba'duna bi ba'd, mun jiyar da junanmu daɗi ne, wato mun jiyar da junanmu daɗi ne, mun amfani junanmu ne, wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, an muka kai zuwa ajalin da ka yanka mana. Qala an-naru maswaakum, suka ce annaru maswaakum, Allah ya ce annaru maswaakum, wuta ce makomarku, khalidina fiha illa ma sha Allah, kuna masu dawwama a cikinta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai cikakkiyar hikima ne kuma masani ne. Malam yana gaya mana ɗabi'ar ko kuma alaƙar da take tsakanin mutane da aljanu, da yadda aljanu suke yaudarar mutane, suke yaudarar mutane don su halakar da su, da yadda wasu mutane suke samun tagomashi daga aljanu, kuma ya nuna mana cewa alaƙar mutane da aljanu, a ce ga wasu mutane aljanu na taimaka musu, ba haka kawai suke yi kyauta ba, alaƙa ce ta ba ni in baka, alaƙa ce ta ka yi min in yi maka, ka kyautata min nima in kyautata maka, shine abin da Alƙur'ani ya nuna, istamta ba'duna bi ba'd, mun jiye wa junanmu daɗi, wato mun ji daɗin junanmu, mun amfani junanmu. Wannan ita ce alaƙar dukkan wani mutum da yake da'awar aljanu suna taimakansa. Alaƙa ce ta yi musu abin da za su ji daɗi, Dan su ma su yi masa abin da zai ji daɗi. Shi ne malam yake ci gaba da fasa wannan ayar, yake cewa wa min istimta'il jinni bil ins istikhdamuhum fil ikhbar bil umur al ghaiba, kama yukhbiru al kuhan, fa inna fil insi man lahu gharad fi hadha lima yahsulu bihi min ar-ri'asati wal mal wa ghayri dhalik. Fa in kana al-qawmu kuffaran kama kanat al-arab lam yubali bi an yuqala innahu kahin kama kana ba'd al-arab kuhana. Malai ce wa min istimta'il insi wal jinni, yana daga cikin amfanar da mutane suke yi da aljanu, yana daga cikin hanyar da mutane suke amfana da aljanu, istikhdamuhum fil ikhbar bil umuri al-ghaiba, shine su yi amfani da su wajen su ba su labarin wasu al'amura da ba a tare da su, wasu al'amura da suke ɓoye, su yi amfani da su wajen neman samun labarin wasu al'amura na ɓoye. Kama yukhbirul kuhanu, kamar yadda bokaye suke ba da labarin wasu al'amura na ɓoye, ɓoyayyun al'amura. Fa inna fil insi man lahu gharadun fi hadha, saboda daga cikin mutane akwai wanda yake da irin wannan buƙatar, wanda buƙatar sa anan take shine ya samo labaran ɓoyayyun al'amura, domin ta haka yake ganin zai samu ɗaukaka ko zai samu dukiya. Shine lima yahsulu bihi min ar-ri'asati wal mali wa ghairi dhalika, ta hanyar ya zanto yana da wasu labarai na sirri, wasu ɓoyayyun labarai, ta haka yake ganin zai samu ɗaukaka da shugabanci a cikin mutane, kuma zai samu kuɗi ta hanyar haka. Saboda haka wannan buƙatar za ta sa shi ya yi amfani da aljanu ta hanyar ya hidimta musu, su ma su hidimta masa, su sato masa wasu labarai waɗanda suke na ɓoye ne, tunda suna ganin ka san da za ka yi wani abu kai baka ganin su. Saboda haka a lokacin za su iya sanar da wanda bai sani ba, idan ya yarda cewa shi ma zai musu da'a cikin abin da suke so na kafirci ko saɓon Allah ko fasikanci. Yace wa ghairi zalika fa in kana alqawmu kuffara, idan mutanen da za su amfana da aljanu ɗin nan kafirai ne ba musulmi ba, kama kanat al-arab, kamar yadda da larabawa suke kafin zuwan musulunci, kamar yadda larabawa suka kasance kafin zuwan musulunci suna kan addinin kafirci, ko sai ya zanto a cikinsu akwai bokaye. Lam yubali bi an yuqal innahu kahin, to duk wanda yake da wannan mu'amala da aljanu yana ba da labarin abinda aljanu suke gaya masa na abin nan labaran sirri ko koyayyun labarai, to baya damuwa dan an ce masa boka, saboda su a wajen su bokancin ba laifi bane, bokancin ba wani abu bane. Don haka tunda yana cikin kafirai da suka yarda da bokancin, baya jin komai dan an ce masa boka. Kama kana ba'd al-arab kuhanan, kamar yadda a cikin larabawa akwai waɗanda suke wannan sana'a ta bokanci, suna ta'amuli da aljanu. Idan mutum yana da wata husuma ko yana da wani zargi, to sai ya je wajensu, sai a kira wanda suke zargi, su kuma su za su yi hukunci, su ce wani kayi laifi ko wani baka yi laifi ba. Ya zanto kamar su ne suke alƙalai wanda suke raba gaddama ko suke raba husuma idan ta faru, su ake kaiwa dukkan wata husuma da dukkan wata ƙara. Mala yace wa qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata wa fiha kuhan. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa Madina, ya samu akwai bokaye a Madina, akwai larabawa waɗanda kuma a cikinsu akwai bokaye. Larabawa da suke mushrikai a cikinsu akwai bokaye. Wa kana Abu Burda al-Aslami, naka yace Abu al-Abraq ne ko wane ne? Abu Burda ne. Abu Burda al-Aslami sunan shi Hani ibn Nayyar ibn Amr al-Aslami al-Ansari. Wannan bawan Allah Abu Burda al-Aslami ya musulunta daga baya zama musulmi, ya tattara sana'ar bokanci ya watsar.
Ya zama tsantsa musulmi, tsantsa musulmi cikakke. To kafin ya musulunta boka ne, yana bokanci. Kuma idan wani abu ya faru to ana zuwa wajensa domin ya yi bayanin wane mai gaskiya. Saboda haka in sata aka yi ma wani, in ya je ya kai ƙara wajensa, to shi kuma zai yi amfani da aljaninsa domin su nuna wanda ya yi satar ko inda aka kai kuɗin da aka sata. Saboda haka sukan kai kuka a wajensa. Daga baya musulunta da shi aka yi bai'atul Aqaba, shahida al-Aqaba wa shahida Badran wa shahida sa'ir al-mashahid. Ya halarci yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya rasu shekarar hijira 42. Saboda haka sahabi ne da ƙarshe wanda ya yi hidima ga addinin musulunci, amma kafin wannan da boka ne. Kafin wannan boka ne. Yahudawa sun kasance idan wani abu ya faru sukan je wajensa su kai masa kukansu, shi kuma ya yanke hukuncin duk da yake ganin yayi ta hanyar amfani da aljanunsa da waɗanda suke taimaka masa. Munafukai ma bayan zuwan musulunci sun riƙa saɗaɗawa suna kai masa wasu ƙorafe-ƙorafe kafin ya musulunta kenan. Su ne Allah yake cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Daga baya musulunta kuma musuluncinsa yayi kyau ƙwarai da gaske. To shine ne yake cewa kana Abu Burdata al-Aslami ahad al-kuhan qabla an yuslim, wa in kana al-qawm muslimina lam yuzhir annahu kahin. Amma idan a cikin musulmi yake to baya bayyana kansa a matsayin boka, sai ya ce shi mai taimako ne, shi malam ne, shi mai addu'a ne, a haka yake bayyana kansa. Boka ne amma yana bayyana kansa shi mai taimako ne, shi wata baiwa ce Allah ya masa. Wannan bokancin sai mai da shi baiwa ce daga Allah. In kuma wani shehi ne sai ce karama ce, sai ce karama ce Allah ya masa. Saboda haka yana tsinkayen abubuwa da suke ɓoye na sirri, yana iya ba da labari a kansu. Saboda dukkan wani musulmi ya san sha'anin bokanci haramun ne. To saboda haka ba za su bayyana kansu a matsayin bokaye ba. A yanzu suna nan a cikinmu, za ka gansu a masallaci wani lokaci ana sallah da su, za ka ga watakila ma an je haji da su, amma bokaye ne, bokaye ne. Amma abin da suke yi ba sa kiran shi bokanci, sai ce taimako suke yi, sai suna taimakawa mutane ne, ko ce suna ba da magunguna, alhalin harkar da suke ta bokanci. To saboda lalacewar zukata da lalacewar mutane da taɓarɓarewar ilimi da gurɓacewar aƙida, sai kaga suna tallar bokancinsu a fili, amma mutane ba sa ƙyama. Mutum ya fito ya sa talla a kafafen watsa labarai ko a kafafen sadarwa, yana tallar kansa, yana cewa ka zo zai gaya maka abin da ya fi dacewa da kai, zai faɗi kai hawa'i ne ko ma'i ne ko nari ne ko wane ne, zai gaya maka wane tauraro kake, a wane burji kake, a ina sa'a ka take, wace sana'a ta dace da kai, wace ce bata dace da kai ba, wace rana ya kamata ka yi tafiya, wace rana ya kamata ka dawo gida, gabas ya kamata ka yi ko yamma ko kudu ko arewa, waɗanne irin mutane ya kamata ka yi mu'amala da su, tsofaffi ko yara ko matasa ko wane ne. Shi yake so zai gaya maka cewa shi ya san inda arzikinka yake, ya san kuma inda in ka bi za ka talauci, kuma ya sa lambar sai yana tallar kansa. Ga shi dai boka ne ƙarara, domin ya ɗauki rigar Ubangiji ya yafa wa kansa. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe gobe ɗin nan da take kusa da kai, baka san me zaka samu a gobe, baka san me zai kuma same ka gobe ba, amma shi zai gaya maka Yaya kake, yaya me za ka samu, me zai same ka. Kaga wannan ya karɓi rigar Ubangiji subhanahu wataala ya fawa kansa. Wanda waɗannan suna daga cikin mafatihul ghaib al-khams, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san waɗannan mafatihul ghaib sai shi. Daga ciki akwai wannan. Ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ba wanda ya san me zai samu gobe, amma shi zai gaya maka cewa ya san abin da za ka yi gobe ka yi arziki, in kuma ka ƙi jin ta tashi to za ka tsiyace. Wanda Allah shi ne ba da arziki. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi ke ba da arziki ga wanda ya ga dama, shi ke kuma yake wato kuntatawa wanda ya ga dama a arzikinsa, amma ba dan adam ba. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Da bai ce abin da Allah ya bayar babu mai hanawa, abin da Allah kuma ya hana babu mai ba da shi. Zai zo yana gaya maka wasu maganganu, amma yana jingina kansa da addini, da ce maka da izinin Allah, da izinin Allah. Allah ne maka izini ka zama boka? Ina ka samu izinin Allah na ka zama boka? To shine malam yake cewa in kafirai ne to ba sa jin komai dan an ce musu bokaye, amma idan a cikin musulmi ne to ba za su bayyana kansu a matsayin bokaye ba, amma kuma bokaye ne. Lam yuzhir annahu kahin bal yaj'alu dhalika min babil karamati. Sai ya mayar da abin da yake yi na bokanci a matsayin wata baiwa, baiwa ce Allah ya masa. Shi Allah ya masa baiwa, yana gano kaza, yana gane kaza, yana iya gane kaza. In an yi sata za a je da waɗanda ake zargi, to shi zai yi surkullen sai ce to cikin su ga ɓarawan nan. Ko a ina aka kai dukiyar aka ɓoye, shi zai gaya masa ina ga muku ina aka je aka ɓoye dukiyar. In an taɓa shi ce wannan baiwa ce daga Allah, kuma yana yi ne bi iznillahi, ba kuma bi iznillahi yake ba, inda Allah yake yin umarni da kafirci. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da aikin fasha, mummunan aiki. Allah bai sa ka kai wannan ba. Wa huwa min jinsil kuhani, amma kuma shi yana daga cikin jinsin bokaye, boka ne amma kuma ya rufe kansa da wani abu daban. Fa innahu la yaqdimu al-insiyya bi hadhihi al-akhbar illa lima yastamti'u bihi min al-insiyyi bi an yuti'ahu al-insiyyu fi ba'd ma yurid. Saboda babu ta inda shi wannan aljani da zai taimaka wa wannan ɗan adam ɗin, zai taimaka wa wannan mutum ta hanyar bashi ɓoyayyun labarai, wasu abubuwa na sirri, ya gaya masa ya bashi waɗannan labaran, sai idan shi wannan mutumin zai masa biyayya. Ba zai yi haka nan ba kyauta, sai dai ya yi masa mu'amalar ba na in baka, cuɗanni in cuɗe ka. Shi ne yake cewa illa lima yastamti'u bihi min al-insi, sai dan abin da zai amfana da shi daga wannan mutum, bi an yuti'ahu al-insiyyu fi ba'd ma yuridu, ta hanyar shi wannan mutum ya yi masa da'a, ya masa biyayya akan wasu abubuwa da yake so a wajensa, imma fi shirkin, ko ya masa biyayya wajen shirka da Allah, wa imma fi fahishatin, ko ya masa biyayya wajen aikin alfasha, zina da neman mata da neman maza, wa imma fi akli haramin, ko kuma ya masa biyayya wajen cin haram, wa imma fi qatl nafsin bighairi haqqin, ko kuma wajen kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Saboda haka ya umarce shi da wani abu wanda yake na shirka ne ya je ya yi, ko ya umarce shi da wani abu na aikin alfasha, ce sai ya je ya yi zina da mahaukaciya, ko sai ya nemi ƙananan yara, ko ma ya umarce shi da kashe kai, kisa, ce sai ya samo masa abin nan hantar wani mutum, ko ya sa masa hanji, ko ya samo masa kan wani, ko kunnensa, ko wani abu. Saboda haka sai an yi kisa an kawo masa. Saboda haka shi aljanin ba zai taimaka ba sai ka yi masa biyayya a cikin abin da yake shirka ne, ko aikata alfasha ne, ko kuma ainihin cin dukiyar haram ne, ko kisan kai, wanda shi ne abin da ya yawaita ne. Ba kuma aikin kowa ba ne, aikin shaidanu ne. Su waɗannan abokan shaidanu waɗanda suke aiki tare da su, duk su suke sa mutane suna irin waɗannan abubuwan, a ce ko za su yi arziki, ko za su fi kowa dukiya, ko za su tsare kansu daga waɗanda suke abokan hamayyarsu, ko za su ci zaɓe, ko wani abu irin wannan, ko mace za ta mallake mijinta, musamman Irin waɗanda suke matan masu wadata, masu arziki, ce za ki mallake shi sai da ki kai da shi. Saboda haka sai su ta ba su haɗin kai akan aikata waɗannan abubuwa na saɓon Allah. To wani aikin aljanu ne, su suke kawo wannan hatsaniyar a cikin al'umma, suke raba mutane da yawa daga kan hanyar Allah. Shine abin da Allah ce qad istakthartum min al-insi. Aka je lahira haka Allah zai tsare waɗannan aljanu ya ce kun batar da mutane da yawa, kun batar da mutane da yawa. Wanda yana nuna maka waɗanda za su ɓace ta hanyar shaiɗanin nan ba kaɗan ba ne, suna da yawa. Fashayatinu lahum gharadun fi ma naha Allahu anhu. Su kansu shaiɗanun waɗannan suna da wata buƙata, amma cikin abin da Allah ya hana. Buƙatar su a cikin abin da Allah ya hana. Allah ce ka a yi shirka, to su suna da buƙatar ta. Ka a saba wa Allah, suna da buƙatar wannan. Ka a yi alfasha, ka a cuci wani, suna da buƙatar wannan. Su buƙatar su cikin abin da ya saba wa Allah ne. Ba za ka zo kana neman wani abu a wajensu ba su ce ka je ka yi ƙiyamun laili, ko ka je ka yi sadaka fi sabilillahi, ko ka je ka yi biyayya ga iyayenka. Ba za su gaya maka wannan ba, sai dai su gaya maka wani abin da za ka kauce wa hanyar Allah. Su buƙatar su a nan take. Walahum ladhatun fi sharri wal fitnati wal fitani, suna jin daɗi amma a cikin sharri da fitinu. Idan suka haddasa sharri, suka haddasa fitina a cikin al'umma, to su daɗi suke ci. Wannan yana musu daɗi. Yuhibbuna zalika, suna son haka. Wa in lam yakun lahu, wa in lam yakun fihi manfa'atun lahum, ko da babu abin da za su amfana, ba zai ƙara musu komai ba, amma dai su za su ji daɗi su ga cewa alfasha ta yaɗu a cikin mutane, su ga cewa sun wannan tawagar ta mutane, wannan rukunin na mutane gaba ɗaya sun raba su da Allah, sun raba su da musulunci. Su ga cewa alfasha ta bayyana, su ga cewa ayyukan saban Allah sun bayyana. Su wannan kawai shine jin daɗin su, amma ba wani abu zai ƙara musu ko lafiyar su ta ƙaru, ko su ƙara samun wata ɗaukaka, ko su ƙara tsawon rai ko wani abu. Su babu wani amfani da za su samu a cikin wannan. Amfanin su kawai in akwai shine su ga sharri yana yaɗo, su ga sharri yana ta yaɗuwa, yana ta ƙaruwa. Wa hum ya'muruna as-sariqa an yasriqa wa yadhhabuna ila ahli al-mal fa yaquluna fulanun saraqa mata'ahu. Su za su sa ɓarawo ya yi sata, kuma su je su saƙawa su waɗanda aka yi wa satar cewa wane ne ya sace dukiyar. Kaga haɗa gwarama kenan. Su za su sa shi ya yi sata ta hanyar waswasi da saƙa masa, sai kuma sun yayi wa, sai kuma su je su saƙa ma waɗanda aka yi wa satar cewa wane shi ya muku sata. Kawai sai fito suna zarginsa, duk kuma aikin shaiɗanin ne. Su suka sa a yi satar, kuma su suka je suka kitsa gwarmatan cewa wane ne ya sata. ولهذا يقال القوة الملكية والبهيمية والسبعية والشيطانية. Shi yasa ake cewa ɗabi'a da shi tattare da ɗan adam ɗabi'u ne guda uku ko guda huɗu. Akwai ɗabi'a ta mala'ika, akwai ɗabi'ar ta mala'iku a tare da mutane shine aikin alkhairi. Mala'iku an san su da aikin alheri da imani da Allah. To akwai wannan ɗabi'ar da za ta iya kasancewa tare da mutum, zanto mai imani mai aiki da ƙwarai. Akwai ɗabi'a ta albahimiyya, ta tumasanci ko ci ta dabbobi. Babu abin da dabba ta damu da shi illa ta ci ta sha da sha'awarta. Wannan shine kawai buƙatar ɗabi'a ta dabba, ci ta sha ta sha da sha'awarta. To akwai mutanen da wannan shine kawai a tunaninsu, ɗabi'a ta dabbobi. Sannan wasu akwai kuma ɗabi'a ta dabbobin daji, ta namun daji, ta kuma shine wato cutarwa da fusata. Idan sun ga wani abu su kai masa hari kawai, ko ma ya wucewa ya zo su zaci cewa kawai shi ya zo ne ya cutar da su, su kai hari cikin fushi yadda za su iya ya galgala mutum. Ɗabi'a su kenan. Saboda haka ɗabi'a ce ta fushi, ta fusata a koyaushe. Ita ce ɗabi'a ta namun daji, irin su zaki da Musa da sauransu. Sannan wasu shaiɗaniya da ɗabi'a ta shaiɗanu, ta kuma ɗabi'a shaiɗanu shine fasad, barna kawai, barnar da ba wani amfani a cikinta.
To Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan ɗabi'u guda sukan iya samuwa tattare da mutane. Fa innal malakiyya fiha al-ilmu an-nafi' wal 'amalu as-salih. Ɗabi'a ta mala'iku ce ɗabi'ar da take ƙunshe da imani da kuma aiki na ƙwarai, ko kuma ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Wannan ɗabi'a ce ta mala'iku. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Saboda haka wanda yake da ɗabi'a ta mala'iku, ƙoƙarinsa kullum ya nemi ilimi mai amfani, ya yi aiki na ƙwarai. To wannan ɗabi'a ce irin ta mala'iku, ta ce alƙuwatul malakiyya. Wal bahimiyya, wanda kuma yake da ɗabi'a irin ta dabbobi, fiha shahawatu kal akli wash-shurbi kal akli wash-shurbi, shi kuma wannan kawai sha'awa ce tare da shi. Ba abin da yake gabansa sai dai ya ci ko ya sha, cikinsa kawai ya dame shi. Wannan ɗabi'a ce ta dabbobi wanda wasu mutane ta suke da ita. Kawai abin da ya dame su shine cikinsu, su ci su sha su more, shikenan. Ba ruwansu da wani neman ilimi mai amfani, ba ruwansu da wani aiki na ƙwarai. To wannan ɗabi'a ce bahimiya. Sannan ce wasu sab'iyya, ɗabi'a ta dabbobi, ta namun daji, fiha al-ghadab, akwai fusata a cikinta. Cikinta akwai fusata, wa huwa daf'ul mu'dhi, shine ƙoƙarin tunkuɗe abin da zai cutar da kai. Namun daji duk sanda suka ga wani abu za su kawo a ransu cewa wannan abin zai cuce su, saboda haka za su yi far masa cikin fushi da fusata na su ga sun kare kansu. To akwai wannan ɗabi'ar tare da wasu mutane. To a nan Ibn Taymiyyah yana nuna maka cewa duka waɗannan ɗabi'u guda uku, almalakiyya wal bahimiyya was sab'iyya, dukan su ɗabi'u ne da ba sharri ne tsantsa ba, ba sharri ne mahab ba, ba tsantsan sharri ba ne. Ta farko dai zahir ce kana da imani, kana da aiki na ƙwarai, kana da ilimi mai amfani, wannan amfaninsa zahiri ne. Albahimiyya, ci da sha, mutum yana da buƙatar ya ci ya sha, saboda haka abinda ba a so shine ya wuce iyaka. Cewa kulu washrabu wa la tusrifu, abinda ba a so shine wuce iyaka. Ka wuce iyaka wajen facaka da almubazzaranci da abinda Allah ya baka na dukiya, dan nuna fariya da alfarma da fankama. Saboda haka ka riƙa girka abinda ba za ka ci ba kuma ka zubar, ƙarshe da ƙarshe ka zubar, ka riƙa barna da kuɗinka, shine abinda ba a so. Amma ba wai cin da shan ne yake laifi ba. Sannan sha'awa, kana iya yin aure, ba a hana ka ba. Abinda ba a so shine ka yi abinda Allah ya hana. Saboda haka kaga shi ma ba sharrun ne mahab ba. Kasancewa mutum yana da ɗabi'a ta ya ci ya sha, ba sharri ne tsantsansa ba. Abinda aka hana shi ne wuce iyaka. Haka nan alquwwa sab'iyya, wannan fusata, shi ma yana da amfani. Alƙalla sanda zaka zanto kana fuskantar wata barazana, kana buƙatar jarumta da zaka tsaya ka kare kanka. Wannan kuwa sab'iyya din ai ita ta amfane ka lokacin da zaka fita jihadi. Da menene zaka yi tunkarar abokin gabarka, ka tsaya a gabansa baka gudu ba, ka yi jarunta wajen kare kanka, shine wannan fushin da zaka yi, fusatar da zaka yi a gabansa. Amma an ka ji tsoro ai guduwa zaka yi. Saboda kaga ita ma tana da amfani, ba sharrun ne mahab ba. Amma ɗabi'a shaytaniya fa sharrun mahd. Ka riƙa yin abin da kai in an ce me ka amfana da shi, kai ma baka sani ba. Kawai barna ce zaka yada. Shine ya ce wa amma shaytaniya fa sharrun mahdun. Ɗabi'a ta shaydanu, ta shaydanci, ya ce wannan sharri ne tsagwaransa, sharri ne tsagwaransa, babu alheri cikinsa. Laisa fiha jalbu manfa'atin wala daf'u madarrati. Babu wani abin da zaka samu na amfani a cikinsa, babu wata cutarwa da zaka kare, babu wani amfani a cikinsa, babu wani abu da zaka kare na cutarwa. Sai malam ya ce wal falasifatu wa nahwuhum, malaman falsafa Da ire-irensu, mimman la ya'rifu al-jinna wash-shayatin, waɗanda ba su san aljanu ba, ba su yadda akwai aljanu ba, ba su yadda akwai shaydanu ba. La ya'rifuna hadhihi, ba su san wannan alquwa shaytaniya din ba, ba su san ta ba. Wa inna ma ya'rifuna ash-shahwata wal ghadab, sun san alquwa al-bahimiyya, sun kuma san alquwa as-sab'iyya, sun san ɗabi'a ta dabbanci, ta dabbobi, sun kuma san ɗabi'a ta ainihin namun daji da take tare da wasu mutane. Iya wannan, amma ba su san ɗabi'a ta shaidanci ba. Saboda su a gurinsu babu wata halitta sunanta aljani, babu wata halitta sunanta shaidan. Daman aljani, shaidan shine aljanin da ya kangare, aljanin da ya kangare shi yake cewa shaidan. To haka nan cikin ƴan adam ma ka samu wanda ya kangare ya bi hanyarsa, shi ma ake ce masa shaidani, cewa ne shaidani ne. An gane kalmar shaidan tana nufin wanda ya nesanta kansa daga shari'a, ya nesanta kanta daga aikin alheri. To shine ma'anar shaitan. To aka samu waɗannan cikin aljanu ana kiransu shayatin. Aka samu irin waɗannan cikin mutane su ma shayatin ɗin ake kiransu, shayatinul insi wal jinni, kamar yadda Allah ya faɗa. To su ba su yarda akwai aljanu ba, don haka kaga ba za su yarda cewa akwai wani abu shaidanci ba. Don haka idan mutum ya yi wani abu wanda bai dace ba, sai su ga ko dai kuwa ce shahwaniya, abin nan bahimiya, ko kuma daga kuwa ce sab'iyya, ko daga fushi ko daga sha'awa. Amma ba san cewa akwai wani abu shaidanu waɗanda suke yi wa junansu wato barbarar a sharri ba, ba san da wannan ba. Malam ya ce wa inna ma ya'rifuna ash-shahwata wal ghadab, wash-shahwatu wal ghadab khuliqa li maslahatin wa manfa'a. A ita sha'awa da fishi ba haka nan kawai Allah ya yi su ba tare da ɗan adam, ya yi su ne saboda amfanin su, suna da amfani, suna akwai maslahar su. In ba dan sha'awa ba to ba za a ma samu yaɗuwar jinsin ɗan adam ba kansa. Ce kowa zai zanto ba sha'awa tsakanin ɗa namiji da mace, to jinsin ɗan adam ba zai ci gaba da yaɗuwa ba. Tunda ta ina ne jinsin ɗan adam ya yaɗuwa? Ta aure ne. To ya zama na babu wannan sha'awar, kaga babu abin nan. Haka nan in ba ka da sha'awar abinci, ba ka da sha'awar abin sha, to shi za ka je ma ka ɓata lokaci ka yi noma ko ka nemi arzikin da za ka ci zai kai. Kaga wannan sha'awar ita ke sa ka nema. Saboda kaga ashe tana da amfani. Saboda haka shi kuma al-ghadab da shi kake kare kanka. Yayin da wani ya yunkuro zai cutar da kai, inda a ce kawai haka kake laƙaƙe laƙaƙe, baka fusata, baka fushi, baka komai, kowa ma sai cuce ka ya taka ka. To amma fushin shi zai sa ka tashi ka kare kanka. Shi kaga shi ma yana da amfani. Walakin al-mazmum huwa al-udwan fihi. Abinda ake suka dangane da fushi ko dangane da sha'awa shine ƙetare iyaka. Ka yi amfani da fusata ka cutar da wani. Ka yi amfani da fushinka, fushinka ya sa ka cuta. Ka yi amfani da ƙarfinka don ka danna wani, don ka cuce shi. Wannan shi aka ce ba a yarda da shi ba. Haka nan abin da ya shafi ci da sha da sha'awa, kakka wuce iyaka, kakka shiga cikin abin da Allah ya haramta. Shi ne wannan aka haramta. Amma akwai maslaha da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya dasa wannan ɗabi'ar tare da ɗan adam. Wa amma shaytan fa ya'muru bish-sharri. Amma shi shaytan ɗabi'arsa shine umarni da sharri. Ɗabi'arsa shine yayi umarni da sharri. Alladhi la manfa'ata fihi, sharrin da bai da wani amfani, sharrin da zai saka kai wanda kai ba za ka amfana ba, sai dai ma ka cutu. Kai ba amfana za ka yi da wannan abun ba, ba zai taɓa saka kai abin da zai amfane ka ba, sai dai ya saka kai abin da za ka zo ka yi da na sani, abin da zai cutar da kanka. Sai ya ce wa yuhibbu zalika, kuma yana son haka, yana son ya ga yayi umarni da sharri, ya ga kuma wani ya faɗa cikin taskonsa. Kama fa'ala Iblisu bi Adama, kamar yadda Iblis yayi wa annabi Adam, lamma waswasa lahu, lokacin da ya masa waswasi, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ya shiga aljanna shi da Hawwa, Iblis ya lallabo ya musu waswasi, fa waswasa lahum ash-shaytan, ya sa musu waswasi, ya fitar da su daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya sa su. Dan ma abin da yake jin haushi kenan, abin da yake jin haushi kenan, Yaya za a yi Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su bayan shi ya daɗe cikin mala'iku yana ibada, a zo a yi wata halitta a bayansa waɗanda ba su yi wannan ibada da shi ya yi ba, sannan a cikin ƙanƙanin lokaci a zo a fifita su a kansa, a ce ya yi musu, shi da mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada, sannan a kai Adamu aljanna. To wannan abin ya ƙona masa rai. Wannan kuma ita ce hasada. Wani Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima, ka riƙa jin haushi, dan menene shi Allah zai masa wannan ni'ima? Ka riƙa jin kai ka fi cancanta yi maka, kuma ka so a raba shi da wannan ni'imar kai ka samu, ko kuma ma a rasa, ko a fasa, kowa ya rasa. To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kore shi daga rahamarsa, ya la'ance shi, sai ya sha'awar cewa to shi ma Annabi Adamu da Hawwa'u da zuriyarsa da zai haifa, su ma sai ya raba su da wannan ni'imar, in ya so a fasa kowa ya rasa. To shine sai ya zo ya musu waswasi, ya saƙa musu su yi abin da Allah baya so, shine na kusantar wannan itaciya, suka ci, kuma ƙarshe aka fito da su. To shi buƙatarsa ta biya a nan, ni'imar da suke ciki yanzu sun rasa, da shi da su gaba ɗaya a turo su duniya, nan ma su zo su yi ta artabu da shi. Wa kamamtana min sujudi lahu, kamar yadda yake yadda yayi wa Annabi Adamu sujjada. Fal hasadu ya'muru bihi shaytan, dan haka ita hasada shaytan ne yake umarni da ita. Duk wanda ka gan shi yana hasada, to tabbata cewa shaytan ne ya nasara akan zuciyarsa. Shaytan ne ya nasara ya ƙwace zuciyarsa, ya yi jakin ɗinta tana hannunsa, shi yake sa shi wannan hassada ɗin. Mai yin hassada ba zai amfana da hassadar da yake yi ba. Wal hasidu la yantafi'u bi zawali ni'mati 'anil mahsud. Idan wani ne yake da wata ni'ima, shi ko mai hasada yake masa hasada, idan ya rasa wannan ni'imar, wani amfani shi mai hasada ya samu? Baya da amfani da zai samu. Shi dai buƙatarsa kawai ya rasa, amma shi ma ya san dan wancan ya rasa ba lalle ya samu ba, ba lalle ya samu ba. To kaga aikin shedan kenan, ya sa ka abin da ba zai amfane ka ba, sai ma dai ya cutar da kai. Domin hasada wuta ce a zuciya da za ta take ruruwa, za ta yi ta babbaka zuciya. Za ta yi ta babbaka zuciya, domin kokawa kai mutum yake so ya yi da hukuncin Allah, ce zai rukuma da hukuncin Ubangiji. Allah ya yi hukuncinsa, ya ce ga inda nake son aje wani, kai kuma ga inda nake son aje ka. Kamar dai yadda ya faru da Annabi Adam da Iblis. Saboda haka shi yake ganin ta yaya za a ce Annabi Adam ya fifice shi, za ka shi bai yadda ba. Yadda dai kaga Yahudawa lokacin da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabci a cikin Larabawa suka yi musu hasada. Ta yaya za a yi gasu su ne masu ilimi, Larabawa wannan ba su da ilimi. Saboda bai Yahude ya zo ya samu Balarabe ummiyai ne dukansu, ko mafi yawancinsu ‘yan kaɗan ne waɗanda suka koyi rubutu da karatu. Shi yake da littafi, shi yake rubutu, shi yake karatu, shi yake da ilimin annabawa da suka wuce. Saboda haka ana cewa za a aiko annabi, suna karantawa za a aiko annabi, duk a tsammaninsu a cikinsu za a zaɓi annabin. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi alal kafirin. Saboda me za a aiko annabi a cikin Larabawan da suka rena, suka fi su ilimi, suka fi su wayewa, suka fi su sanin duniya, a ba su annabi a cikinsu, su kuma ba ba su. To wanda yasa suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasadan min indi anfusihim, hasada ce kawai daga zuciyarsu. Shi ba hasadi haka yake. Da farko yana faɗa da ƙaddarar Allah, yana ganin yadda Allah ya yi ɗin ba haka ya dace ba, shi ya kamata a bawa ba wancan ba. Saboda haka yana son wannan abin ya gushe, ko da shi ba zai samu ba, su dawo daidai wa daida. Saboda haka ya masa dariya. To ko wannan ya isa mahassadi wato wahala, a ce kana kokawa da ƙaddarar Allah, kana kokawa da hukuncin Allah. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah ya hukunci shikenan, ba wanda ya sai ce ga gyara a cikin hukuncin Allah. Allah shi ya ga dama yayi wannan.
Saboda haka kullum yana cikin ɓacin rai, kullum yana cikin damuwa, to ko wannan kaɗai ta ishe shi azaba. To aikin shaiɗan ne ya sa mutum abin da ya san ba zai amfane shi ba, sai ma dai cutar da shi. Lakin yubghidu zalika wal hasilu la yantafi'u bi zawali ni'mati 'an al mahsud, lakin yubghidu zalika. Mai hasada ba abin da zai amfana da shi yayin da abin da yake gani na ni'ima tare da wanda yake wa hasada ya gushe, ba zai amfana da komai ba, sai dai kawai Allah ya sa masa kin wannan ni'imar da Allah ya sa mu da ba wannan mutum. Wa qad yakunu bughduhu li fawati ghadabihi gharadihi wa qad la yakunu. Ta yi ya riƙa jin haushi saboda shi abin da yake so ya samu bai samu ba, shi ya so ya samu abin da bai samu ba, shi yasa yake jin haushi. Ta yi kuma saboda wani dalili ne can daban. To duk wannan yana daga cikin aikin aljanu, shaidanan aljanu ga mutane, abin da suke yi na yaudarar su, na cutar da su. Shine malai ce wa min istimta'il insi bil jinni istikhdamuhum fi ihdari ba'd ma yatlubunahu min malin wa ta'amin wa thiyabin wa nafaqa. Yana daga cikin amfanar da mutane suke yi daga aljanu shine su yi amfani da su wajen su kawo musu abin da suke nema na dukiya ko abinci ko tufafi ko kuma nafaka, kayan guzuri ko kayan abinci. Faqad ya'tuna bi ba'd zalika, tana yiwa su kawo musu wani ɓangare na abin da suke so. Wa qad yadullunahu ala kanzin wa ghairihi, ko su nuna wa mutum wata taska boyayya ta dukiya da makamancin wannan. To malam yake cewa yana daga cikin amfanin da mutane suke yi da aljanu, wannan jin daɗin da suka ce sun ji wato daɗi da juna ne, samta ba'duna bi ba'd, shine su ce da su suna son wani abu. Akwai abin da muke so, muna son kuɗi, saboda haka su kuma shaiɗanin su sa su su yi abin da suke so su yi musu na saɓan Allah, na shirka, na zubar da jini. In suka yi, su kuma sai su kawo musu kuɗin. Ko suna son tufafin sawa, ko suna son wata nafaka, wani guzuri, da su kuma za su yi musu abin da suke so, su kuma za su biya musu wani ɓangare na buƙatarsu, tunda su ma ba lalle ne duk abin da suka nema su iya baka ba, wanda suke iya baka za su iya baka. Ta yi kuma su nuna maka wata taska ta dukiya da take ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, su gaya maka inda take, ka je ka tono ka samu kuɗi. Duk za su iya wannan, amma fa yayin da su ma ka biya musu buƙatarsu, yayin da suka fuskanci cewa sun gama halaka ka, to shi kenan sai su yi maka wannan sallamar. Ba da ce duk zai yiwu. واستمتاع الجن بالإنس استعمالهم فيما يريده الشيطان من كفر وفسوق ومعصية. Su kuma ta inda aljanin za su amfana da mutane, ta inda za su amfana da mutane shine su yi amfani da su cikin abin da shaiɗan ɗin yake so ya gani na kafirci da fasikanci da saɓon Allah. Shi kuma wannan ita ce buƙatarsa. Saboda haka in ka kula, shi shaiɗan ba ya da wani abin da zai ce ya amfana da shi don ka saɓa wa Allah. Shi amfaninsa kawai kai ma ka halaka kamar yadda ya halaka. Ba mutum ya halaka ba, to kai ma shi ya halaka ba har Allah ya la'ance shi, to kai ma ka halaka. Saboda haka a ranar gobe kiyama da shi da waɗanda ya halakar duk su haɗu a wuta. Ce inna kullum fiha, mu dukan mu ga mu a haɗe a wuta. Shi wannan shine buƙatarsa, kai ya halaka shi kaɗai, a mutu halli ban ka aba kowa da wace. Wannan shine abin da yake so. To Ibn Taymiyyah zai ci gaba da wannan batu. Abin da yasa ba ku manta ba, Ibn Taymiyyah yana faɗaɗa wannan zance na aljanu da shaidanu da yadda suke Dabaru daban-daban na halakar da mutane, saboda yadda wasu a tarihin musulunci suka yi amfani da aljanu, suka nuna wa mutane karamomi suke da su, suka dilmiyar da mutane, suka halakar da su, wanda kuma dukkan wannan abubuwan da suka riƙa nunawa ana gani a tare da su na zahiri ba wata karama ba ce, amfani suka yi da aljanu. Su kuma aljanun sun yi amfani da su, su ma sun halakar da su. To wannan ta sa Ibnu Taymiya yake wannan shimfiɗar ko yake wannan bayanin, kuma bai gama ba, zai ci gaba sai abin da ya ture buzu na muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.